To fa mutanen Germany fa sun fara yi wa mutuwa wayo, domin a halin yanzu sun fara biyan maƙudan kuɗaɗe a sankaran musu da jikinsu. Da nufin cewa idan an gama bincike akan technology da ake bincike a kansa na farfaɗo da mamaci fa, za a yi amfani da shi a farfaɗo da su. Shin hauka, hankali ko kuma dabara? Wanda ba sani ba, har yanzu an buɗe wannan lab ɗin a Germany da ake sankarar da mamata. Kuma da nake muku ma an sankar da mutane da yawa a ciki. Kana ɓata muku lokaci, a halin yanzu akwai kamfanonuwan Turawa da suke research ko kuma suke bincike akan maganin mutuwa ko kuma abin da zai farfaɗo da mamata. Kuma an kwashe shekara da shekaru ana bincike a waɗannan kamfanonuwa, amma har yanzu magana da nake muku ba a haifa ɗa mai ido ba. To kan da cewa fa in ka farfaɗo da mutumin da ya mutu shekara 100 da suka wuce fa bai san meye waya ba. Wasiƙa ya sani, in ka masa labarin waya ma zai iya cewa fa waya ba ta taɓa yiwuwa ba. Balle ma haka ce masa akwai wani abu TikTok, ai ba zai yadda ba. To kan da cewa fa ana samun ci gaba a technology fa yasa Turawa suka ce fa ai zai yiwu a samu ci gaba akan wancan research ɗin da ake fa na samo maganin mutuwa ko kuma wasu maganin da ke farfaɗo da mamata. To ga hanyoyin da ake bi idan kana so a sankarar da kai. Na farko dai zaka biya kimanin dala 200,000 a lokaci ɗaya. In ko baka da wannan maƙudan kuɗaɗe ba, sai ka shining insurance fa, kamar misali euro 45 duk wata. To su amfanin su ne kana mutuwa fa za a zo a ɗauke ka. Kusan idan ka mutu baka daɗe ba, sassan jikinka ba su mutu ba, sai a ɗauke ka a yi maza maza a kai ka cikin waɗannan injina. Sai a jera gawarka a cikin ƴan uwanka gawawwaki da ke jiran tsammani. Kujeru kuna jiran tsammani, idan Allah ya an samo maganin mutuwa a farfaɗo da ku, idan kuma ba a samo ba kuna ruwa tsilli tsilli. Wal dama a cikin ruwa kuke, amma ruwan nitrogen wanda za a je temperature ɗin shi a minus 106 degrees Celsius. Za ku ci gaba zama a cikin wannan temperature ɗin kuna tsammanin warabbuka. Mutuwar nan dai ko kana so ko ba ka so ita, Allah subhanahu wataala ya sa mu cika da imani. Amma yadda na gaya muku dai, wannan babban topic ne da ake tattauna akan shi fa a duk duniya. Kun gani kamar yadda ake fara sankara mutum idan ya mutu, za a je har gidanka a je a ɗauko kada a bari sassan jikinka su mutu. Sai kuma wannan shine kwamfutoci ko in ce na'urorin da ake sakawa a ciki, a saka cikin ruwan nitrogen minus 106 degrees, gashi nan a jera ka cikin 'yan uwanka gawawwaki. Allahu akbar kabira. Wannan daga cikin likitocin da suke kula da wannan facility ko in ce wannan na'ura ne. Kuma kamar yadda na gaya muku akwai shi a Germany, kuma an ma fara sankarar da mutane. Ina gama na samu lokaci zan iya ranka yawa in je. Wannan mutane kaɗan daga cikin mutanen da suka yi rigista ne fa suka biya kuɗaɗen su, wasu suna biya da kaɗan kaɗan, wasu kuma suna biya in full saboda in an sun mutu a zo a ɗauke su. Duk wanda yake musulmi ya san da cewa ai mutuwa ba ta da magani. Duk inda kai da wani magani fa sai ka mutu fa, ko kana so ko ba ka so. Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya rasu. Mahaifan ma sun rasu. Kai shi kanshi mai abin ma zai rasu, mai binciken ma su ma su rasu. To amma suna ganin cewa kamar su za su iya samo maganin mutuwa ne. Kuma duba da cewa da ba technology, wasu ba su yarda da waya ba da sauran abubuwa, suke ganin cewa fa kamar suna da hope. Amma suna ganin cewa babu wani hope. Babu wani. Babban hope ɗin shine kowa zai mutu, kowa ya sani, kowa idan ma ba ka shiga kabari ba. Dan na kamar yadda kuka sani a Turai in ka mutu wani a ƙona ka, kabari ma siya ake, komai nasu dai da masifar tsada da masifar wayo da rainin hankali. To dai a halin yanzu dai abin da ake yi kenan. So idan mutum ya mutu a je a sankarar da shi, a je a haƙa a sa shi a cikin wannan ruwan yana tsammanin warabbuka. Idan an samu maganin mutuwa a farfaɗo da shi. Idan kuma bai samu maganin mutuwa ba, to komai zai iya faruwa. Allah dai ya sa mu dace.